Babi zai yi magana cikin ta'aziri. Ta'azir shine wato kishiyan haddi. Haddi shine abin da shari'a ta riga ta haddade, ta iyakance, wanda ya aikata laifi kaza a mai kaza, wanda ya aikata laifi kaza a mai kaza. Shi kuma ta'aziri ƙofar shi buɗaɗɗiya ce. Shine wato alƙali ya duba hukuncin, girman hukuncin da abin da mutum ya aikata, ya duba wani hukunci da ya fi dacewa da shi ya masa, ko ɗauri, ko tara, ko bulala, ko sa wani aiki mai wahala. Duka wannan ababin ta'aziri ne. Shi ta'aziri ƙofar shi buɗaɗɗiya ce ga jagora ko Imam ko alƙali. Shi kuma haddi iyakantacce ne, kamar yadda aka sani mun karanta babobinsa a baya. To wannan babin zai magana akan ta'aziri din. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن بكير بن عبد الله بن أشج عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بردة بن نيار قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلد فوق 10 جلدات إلا في حد من حدود الله. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abu Burda ibn Niyarin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba a yin bulala, la yujladu fawqa ashrin, fawqa ashri jaladatin, ba a bugun, ba a yin duka ya wuce bulala 10, sai dai in wani haddi ne daga cikin haddodin Allah. Haddodin Allah ko an san su ko? Bulala 80, bulala 100, bulala 80, bulala 100, bulala 20. Ko kamar yanda aka karanta a hadisin baya, wanda ya ce wa wani kaza a mai bulala 20, wanda ya aikata abu kaza a mai bulala 80, wanda ya aikata abu kaza a mai bulala 100. Kantattun haddoji ne da nassin Qur'ani ko nassin hadisi. To abin da ya zama shi kuma bashi da iyakantaccen haddi, amma laifi ne wanda ya kamata a mutum hukunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kuma ba a hukunci in ba shari'a ta haddade ba, to ba a wa mutum hukunci ya wuce bulala 10. To da yawa malamai kuma sun tafi akan haka cewa ko da laifin ya girma, laifin ya wuce ai bulala 10, to sai alƙali ko na ɗauri. Akwai kuma malaman da suke kallon a'a, za a iya yin har ta'azirin ma, har shi ta'azir ɗin ma za a iya yi ya wuce bulala 10, ya danganta. Wannan ana nufin akan ladabtarwa ne, kamar yara a gida, kamar ɗalibai a makaranta da sauran makamancin wannan, ba za a yi abin da ya wuce bulala 10 ba. Saboda haka daga bulala 10 abin da ya yi ƙasa shi ne na ta'adibi. Ta'adib, wato ta'aziri na ta'adibi, bulala 10 abin da ya ƙasa. Amma in wani babban laifi ne mutum ya aikata kuma shari'a bata haddade abin da za a masa na haddi ba, to wannan alƙali duk abin da ya duba ya ga kaza ya fi dacewa da shi, suka ce daidai ne. Amma a haddi mun sani, mun karanta a baya kaɗan satuttukan baya, Sayyidina Umar ya shawarci sahabbai ko akan wanda ya aikata laifin shan giya ne ko, wanda ya tambaye su me ya kamata a yi masa, suka ce to mafi ƙarancin haddi dai shine bulala 80, kamar yadda Abdurrahman bin Auf ya gaya masa. Sayyidina Ali ma ya ce eh haka ne, kuma Sayyidina Umar ya sa aka tabbatar da wannan, aka yi ma mashayin giya bulala 80. Kaga sai suka ce to daga yanzu an fahimci mafi kankantar haddi shine bulala 80. Kaga kenan a zaka iya cewa daga abin da aka haddade wanda ba a saka wannan hadisin da makaranta a ciki na wanda ya ce wa ɗan uwansa ya Yahudi ko ya Nasrani ko ya kafir ko ya mukhannas ba. Haddi na hukuncin shari'a mafi karanci a kafful hudud ko 80 jalda shine mafi kankantar haddi, shine bulala 80. Ƙasa da bulala 80 suna kallon ta'aziri ne kenan. Ta'aziri suna kallon za a iya yin bulala har ta kai 70, 70, 60, 50, 40, duk za a iya yi, ya danganta da girman laifin da kuma yadda aka samu mutumin, ko ya aikata laifin ya sake aikatawa ko kuma ya saba da aikata wannan laifin. Akwai wanda dan ka mai bulala 10 ba zai ji komi ba, wannan ba zai hana gobe ya sake aikatawa ba. To amma dai a abin da ya shafi ladabtarwa, wannan malamai sun yi rubuce-rubuce da dama. Abin da ya shafi ladabtarwa kamar yaro a gida ya aikata wani laifi, ko da kuwa fa laifin nan na ƙin yin sallah ne misali akan lokaci, ko yaro yana ƙiwan tashi sallah, mun san hadisi ya ce a bulala shi ne ko? A bulala shi, bulala wannan kuma suka ce 10. Ko an sami yaro yana wasu ‘yan ɗabi'u marasa kyau, shi ma, wato dai ba a bulala ta wuce 10 a ladabtarwa. Bulala ba a yi ta wuce 10.
Ladabtar da yaro a makaranta, ladabtar da yaro a gida ga iyaye kenan, wannan kuma ga malaman makaranta. Saboda haka kaga wannan ya nuna da yawan a wasu abubuwan da iyaye suke yi da malaman makarantu kuskure ne. A sa yaro a gaba a yi ta dukan shi, mutum ya mai bulala da shi kanshi ma mutumin bai san adadin nawa ya masa ba, ko mutum ya sa yaro a gaba ya ta duka sai ya gaji. Mu duk an mana wannan a makaranta, to amma kuma ga albarkarsa. Amma dai tabbas kuskure ne. Mu mun yi makarantar da ma in malami zai buge ka, Allah ya ji kansa da rahama, malamin in zai buge ka sai ka kwanta ya taka wuyanka nan. Ko da yake gardawa ya fi wa haka, wanda suke kaman manya a makaranta a lokacin a tsangaya, su kuma ƙanana in mutum kuma bai kai gardi ba sai a ce to a ɗaga shi. Ƙarti guda huɗu, biyu za su kama hannayen shi ta nan baya, biyu su kama kafafuwan shi, a miƙe shi, a cire riga, malami ya ta dukan shi kamar Allah ya aiko shi. Wallahi kuma kuskure ne, wallahi kuskure ne. Dan yanzu ni ba zan yadda ai wa ɗana haka ba, abin da aka mun. Dukkan wanda ya wa ɗana kuwa in Allah ya yarda zan da mataki daidai gwargwado, saboda ya saba wa shari'a. Irin wannan abin da ake a makarantun allo a ƙauyuka, ai wa yaro dukan kawo wuƙa da sauransu. Ko shi gaba ɗaya ma a tsarin karantarwa suna cewa ba ma duka a ciki. Ko malaman da suka karanta tsarin tarbiyya, method na hanyar da ake bi a karantar da yara, suka ce ai gaba ɗaya ma fa shi ba duka a ciki, tsoratarwa ake yi. Ba laifi malami ya riƙe bulala ko saboda tsoratar da yara, ba laifi ka ɗan bulala ɗaya haka, ɗan biyu, amma irin wannan bulala cacacau cacacau da ake ma yara, to mafi yawan abin da ake yana wuce wuri, yana wuce wuri. In dai har duka zai kai a fasa ma yaro jiki, kaga ciwo a jikin yaro, a ce maka a makarantar allo aka mai ko a makarantar islamiyya aka masa, to hakika wannan an wuce wuri. Kuma yana wato yawan duka a makaranta yana nuna rashin iya koyarwa, rashin iya koyarwa. Ya kamata shi ma malamin da ya zama madoki ne, to ya kamata shi ma a kai shi makaranta a koya masa ya ake koyar da yara. Dan ba mujarradin ka iya karatu, mujarradin ka haddace Qur'ani, mujarradin ka iya karantar da abubuwan da ake so a karantar da yaro, ba fa shi kadai ba ne. Akwai shi yasa yanzu zaka ga a tsarin ɗaukan malaman koyarwa sai mutum yana da education, haka ne ko? Sannan ake bashi aikin koyarwa. Saboda me? Saboda an san a nan ya karanta tsarin ya ake karantarwa. Ba mujarradin kawai ya yi karatu, ya karanta English ko ya karanta Arabic ko ya karanta hadisi ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ba. Akwai wani abu wanda shi ma karatu ne na musamman na ya ake tarbiyya. In mutum bai iya tarbiyya ba, daga tarbiyyan sai ya lalatar da yaro, ko kuma ya zama ya shiga haƙƙin yaron ya zalunce shi. To amma mu malaman mu duka mun yafe musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun doke mu amma sun haddatar da mu alqur'ani. Allah ya yafe mana mu da su baki ɗaya. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun garibun la na'rifuhu illa min hadithi Bukhair ibn Ashaj. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi ba sai ta wannan hanyar, ta hanyar Bukhair ibn Ashaj. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi at-ta'dhir wa ahsanu shay'in ruwiya fi ta'zir hadha al-hadis. Imam Tirmidhi zai ce lallai an yi saɓani cikin ta'aziri, ta'aziri zai iya kaiwa bulala nawa ko zai dakata a bulala nawa. Sai ya ce amma dai abu mafi kyau a wannan babin shine wannan hadisin da muka karanta na cewa ta'aziri iya bulala 10 ne, ƙasa da bulala 10 zuwa bulala 10 in dai ta'aziri ne musamman na ladabtarwa. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu Ibn Lahi'a an Bukhairi fa aqta fihi wa qala an Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah an abihi an annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qata. والصحيح حديث ليس بن سعد إنما هو عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بريرة بن نيار عن النبي صلى الله عليه وسلم. To wannan dai an faɗi wato kuskuren da aka samu, qata'i da aka samu ta isnadin hadisi, cewa wannan hadisin Ibn Lahi'a ya rawaice shi daga Bukair. To ya ce to amma haka din fa aqda fihi yayi kuskure cikin sa da ya ce daga Abdurrahman ibn Jabir bin Abdullahi daga mahaifinsa Abdullahi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan din qata ne, kuskurewa ne. Yace abin da yake mafi daidai shine hadisin Lais ibn Sa'ad daga Abdurrahman ibn Jabir bin Abdullahi daga Abi Buraida bin Niyarin, wato riwayan da muka karanta, isnadin da muka karanta, ya ce shine daidai. Allah ta'ala ya mana tawfiki.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية لك وسلطان.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, yau mun gama da Kitabul Hudud an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi darasi ina jin kamar 11 a wannan kitab ɗin. Karatu na gaba insha Allah za mu shiga Kitabu Saidi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato littafi na 15 kenan a Sunan Tirmidhi. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallahu, barka da aiki. Akramakallahu, kamar karatun da aka wuce yanzu aka yi na aƙida.
Na'am.
Na aƙida.
Na'am.
Da ake sawa a makarantu. Akwai wani ɗan uwa da muka yi magana da shi daga cikin wata firka. Yake cewa farkon matsalar da ake samu yanzu, yaran da ake fara tarainawa aƙida ake fara sa musu ba karatu ba, shi yasa suke tasowa suke ganin wasu kamar kafirai ne, duk abin da za ma su yi ma kawai ba musulunci suke ba. To shi ne muke so a ɗan yi faɗakarwa akan wani irin syllabus ya kamata ma a karantar da yara mubtada akan background ɗin da kamata su fara tasowa na irin wannan.
Na'am. To, lalle yadda ka faɗa haka ne, kuma kusan magana ɗaya muka yi. Na faɗi cewa masu tasowa da irin wannan aƙidar yaƙar musulmai ɗin, wato ba rana ɗaya ba ne kawai. Kamar yadda na faɗa, fikira ce ake sawa, kuma ana faro wannan kamar yadda ka faɗa tun daga makarantu ne. Tun daga makarantu ake fara sa ma yara irin wannan aƙidun, wato irin wannan karantarwar, wanda kuma da yawa da yawa ana amfani da aƙida ko tauhidi ko gadin tauhidi, sai a yi amfani da wannan damar sai ya zama an dasa ma mutane, ko yaran ko waɗanda ba yaran ba, an dasa musu wato aƙidar ganin su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su. Wannan magana ma yayi ta jiya da ɗan tsawo, kuma za ka iya cewa ma kusan shi ne karantarwan shi da ya fi ɗaukar lokaci kwanan nan, shi ne ƙoƙarin yaya al'ummar musulmi za su samu taƙarub da juna ta yadda duk musulmi musulmi ne, wanda kuma haƙiƙa samun nasara akan wannan ba zai zama an samu nasara yadda ake so ba, face sai an faro tun daga makarantu ɗin kamar yadda ka faɗa. Daga makarantu ɗin an fara karantar da yara, an fara wato sa ma yara karatukan da ba su saba da karantarwa magabata ba. Ba su saba da karantarwa magabata ba, sannan kuma waɗanda aka riga aka samu su kuma sun girma da wannan aƙidar, a hankali a hankali ai wafin wannan aƙidan daga ƙwaƙwalwarsu, a nuna musu kuskuren wannan da ma kasancewan cewa wannan ma baki ɗaya ya saba wa karantarwa addinin musulunci. Shine da kai da jama'ar ka ɗa'ifar ku, ku riƙa kallon ku kaɗai ne musulmi, ku kaɗai kuke kan daidai. Wanda baya cikin ɗa'ifar ko ya yake ba musulmi ne, ba akan daidai yake ba. Sannan kuma ba abu ba ne wanda za a iya yin shi rana ɗaya ko rana biyu, abu ne wanda dole Sai an ɗauki lokaci, karantarwa ce wadda kamar yadda aka ɗauki lokaci zuwa yanzu aka dasa wannan abun a kwakwalen wanda aka dasa, to kuma sai an ɗauki lokaci ana faɗakar da mutane ta hanyoyi mabambanta, hanyoyin da dama ne. Ɗaya ne ka faɗa yanzu cikin hanyoyin shine makarantu, hanyoyin wa'azuzzuka, hanyoyin wato duka dai hanyoyi na da'awa da ake bi tun da karantarwar da sauransu, dole sai an shiga waɗannan hanyoyin da'awa ɗin kafin a samu nasarar fara ma wayar da kawunan mutane cewa hakika wannan koyarwa ba koyarwar addinin musulunci ba ce. Allah ya tsare mu ya tsare dukkan musulmi baki ɗaya.
Yawa, malam, na ce ni tambaya ta, yawa, na ce ni tambaya ta magana ce akan wani da muke kasuwanci da shi.
Na'am. Ai ba na ji kwata-kwata.
Yawa, na ce mutum ne muke kasuwanci da shi, sai ya zo muna kasuwa da shi, bai taɓa buƙatar kuɗi a wajena ba. Sai ya buƙaci kuɗi a wajena, sai na zo sai na kawo masa kuɗin. Da na kawo masa kuɗin sai ya gudan min da kuɗi.
Na'am.
Ya ci har da kuɗaɗen mutane a cikin kuɗaɗen. A cikin mutanen da ya gudan min da kuɗi akwai waɗanda na sayo ɗan sau a Kano.
Akwai wannan mene?
Waɗanda na sayo ɗan sau a Kano suna yin harkokin ɗan sau.
Na'am.
To sai a cikinsu akwai mutum ɗaya wanda har da kuɗinsa a cikin kuɗin da na bawa mutumin ya gudu da su. Mahaifiyarsa sai ta kira ni, sai take cewa Allah ya isa abin da na yi mata, in Allah ya yarda duk inda nake Allah sai ya wulaƙanta ni akan mutumin ya gudu da kuɗin. Na zo nan lamba lambi akan mutumin, an yi tracking ɗinsa farko a Kano ma na fara ba da tracking ɗin mutumin.
Yanzu tambaya kake so ka yi ko me?
Eh, tambaya zan yi.
To ka yi tambaya kai tsaye saboda lokaci.
Sai yanzu akwai wadda ta ce za ta haɗa ni da wata malama a nan Kaduna. Zan je gurinta, za ta ɗan yi min taimako akan mutumin nan zai dawo da kuɗi.
Eh, ya kamata.
Sai na kira malamar, sai na tambaye ta, sai na ce mata ga abin da ya faru da ni gashi gashi, sai take ce min to babu damuwa.
To insha Allah.
Abin da za a yi, zan samo zakara. Bacin zakara sannan zan samo, za a sai allura da menene da menene.
Wato dai kai tsaye na gane da ka sa gaba. Wancan ya gudan ma da kuɗi kuma ka ƙara faɗawa hannun wata F19 ɗin.
Eh.
Shine kawai saƙon.
Mm-mm. Ita ban yi haka da ita ba, ban ba ta komai ba. Sai ta ce ga abin da zan nemo zan ba ta, sai na ce mata ni wallahi yanzu ba ni da kuɗin da har zan
Ai ko baka bata ba dai manufarta kenan, kawai tana so ita ma ta yi amfani da wannan damar ta karɓi kuɗi a hannunka. Shine kawai. Bayan wannan akwai wani abu?
Babu wani abu.
Allah ya sauke.
Amin.
Barista ya ba da shawara cewa yana kallon idan Maulana ya dawo, ban jin ya dawo, amma in ya dawo daga inda ya tafi, ana ganin wai ya kamata in an yi sallah a tafi tare gaba ɗaya, a je a yi ta'aziyya na rasuwan shi ɗan uwa Sheikh Sulaiman Ibbi wanda ne magana ka farko kafin fara karatu. To idan kuma Maulana bai karasa dawowa ba, na san dai ka'idar shine zai yi sallah azhar ko zai dawo nan da azhar zai kuma zauna. Saboda haka tun daga azhar ɗin nan dai abin da ya gaba yana nan, kowa zai iya zuwa mai ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara jaddada masa rahma, Allah ya bashi alal illiyina bi jiwari sayyidil mursalina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma in tamu ta zo, mu ma Allah ya kyautata namu zuwa. Ita mutuwa ba wanda ya san yaushe ne zai rasu, kowa cikin jiranta yake. Duk wanda yake rayuwa a duniya akan layi yake, in ya ga bai faɗi ya mutu ba to layi ne bai zo kansa ba. Saboda haka duka a layi muke, da layi ya zo kaina kawai sai ka ga na faɗi. Kai ma in layi ya zo kanka ko me kake a wurin zaka faɗi. Ya ishe ka dai a ce mutum ya bar gidansa da safe ya fita wurin maulidi, har ma ya yi jawabi a wurin maulidi, yana zaune a kujera ya faɗi. Kaga layi ya zo kansa kenan. Ko kana driving zai iya zuwa kanka, ko kana bacci zai iya zuwa, ko kana gadon asibiti, ko kana waye da sauransu. Abin da ake so ɗan adam kullun ya zama cikin shirya wa mutuwar tunda bai san yaushe za ta zo ba. To ita kuma shirya mata shine ka ya zama ko me kake yi ka riƙa jin da mutuwa za ta same ni a wannan abin, alhamdulillah. To shikenan ka shirya wa mutuwa kawai. To ya kamata mu shirya mata insha Allah. Da za a ce wa, da na san da za a ce wa Malam Suleiman Ibbi ka zaɓi a ina mutuwa take kake son ta same ka, to daga cikin inda zai zana zai faɗi wurin maulidi. Haka ne? To kaga Allah ya riga ya tsara masa haka. Kaga wannan ya nuna Allah ya kiyaye da wani abu mutum yake yi na shashanci ya fita ya tafi wurin, tunda lokacin dai ba zai saba ba, to za ta same shi a wurin. To amma da yake aikin kenan, ina kake aikin hidimar addini, ina za ka aikin hidimar addini, sai mutuwar ta same shi akan hidimar addini.
Ya mutu maru ala ma asha alaihi wa yub'athu ala ma mata alaihi. Allah ya sa mu cika da imani. Mu karanta masa Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, salatul fatihi 10 ga wanda suka iya salatul fatihi, ga wanda ba su iya ba kuma su kowane salati suka iya kafa 10. Allah ya kai ladan cikin diwaninsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya duba bayansa, Allah ya tallafi rayuwar iyalinsa da iyalinmu baki ɗaya. Allah kar ya sa wani abu na tagayyara daga bayan shi ya shiga cikin iyalinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa inda ya tafi ya fi masa inda ya bari. Mu da ya bari kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tabbatar da mu akan daidai. In mutuwar mu ta zo, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mu muna kan daidai. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya dube mu da rahamarsa, Allah ya ji kanmu, ya gyara zukatanmu, ya maida mu mutanen kirki. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسينا آمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.